Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Salisu yake cewa, don uwarka ƙaramin ɗan iska, ‘'yar tsana ta yi maka kama da ƙananan matsiyatan karuwanka, wannan ba irin taku ba ce, kayan manya ce. Ya ƙara shi yana hankaɗa sa waje. Waye Salisu? Salisu Zubairu Ɗanbatta shine cikakken sunansa, ya kasance shi kaɗai ne ɗa namiji a gidansu sai ƙannensa mata guda uku. Kasancewarsa shi kaɗai ne namiji, ya sanya iyayensa ba sa kwaɓar masa don gudun ɓacin ransa. Duk da ba masu mugun ƙarfi ba ne, sai dai rufin asirin Allah, suna iya ƙoƙarin biya masa duk wata matsala ko buƙata da ya zo da ita. Tun yana ɗan shekara 15 yake shaye-shaye tare da neman mata. A lokacin 'yan yaran unguwan yake kamawa ya mammatse. Daga nan kuma sai harka ta ci gaba, ya fara kaiwa alhazawa mata ana biyan sa, har abin ya hauhawa yanzu ya yi maƙudan kuɗi kuma yana kan harkar wannan kenan. Back to story. ‘Yar tsanaki baccinki yanzu zan fidda shege, kada ki dami ke ɗin hajar manya ce, kin fi gaban ƙaramin ƙwaro, ki kwantar da hankalinki. Ya faɗa yana tangal-tangal. Ganin ya fice gaba ɗaya ya sanya na tashi na saka sakata a ƙofata na koma bacci na. Hankali a kwance. Washe gari misalin 8 na tashi, bayan na shirya ne na fito tsaf na ga an gyare wajen tamkar ba wajen ne yake danƙam da jama'a kuma yake kaca ba daren jiya. Muryar Salisu ce ta katse ni daga zancen zucin da nake yi. Kina mamaki ne? Ai tun asuba kowa ke watsewa, masu aiki su gyara wajen. Ya faɗa yana shafa gashina da bai da wani tsawo sai cikar tsiya. Murmushi na ina gyaɗa kai dan bani da yawan magana ko dan na tashi cikin rashin kula da hantara ne? Oho. Maza ki ci abinci, bari in ɗauko miki magani. Ya faɗa yana miƙewa. Bayan wasu 'yan mintuna sai gashi ya dawo da wata gorar duma. Abu ya tsiyaye wanda ina kyautata zaton nono ne. Menene wannan? Na tambaya ina ɗan yatsuna baki jin wani ƙanshi mai ɗan tada zuciya. Murmushi yayi na 'yan duniya sannan ya furta, wannan mutuncinki ne, wannan gatanki ne. Ya ƙara shi yana ɗaga ƙira. Amsa kawai na yi, dan ni na ma fi yadda da Salisu a halin yanzu sama da uwar da ta haife ni. Ɗan ɓata fuska na yi, sai yatsuna yatsuna nake bayan na shanye. Banza yayi da ni ya miƙe ya nufi firij. Kuma nan ma haɗa Peak tare da zuma ya zuba a cup, sai kuma ya ɗauki wani ɗaurin magani ya juya ya dawo gare ni. Shanye wannan ma, ya faɗa. Ɗan harara na sakar masa, sannan na karɓa na kafa kai. Saurin janye baki na yi daga kofin, ina shagwaɓa fuska, alamun ya tausaya min. ‘Yar tsana ki sha, wallahi gata nake miki, don har ga Allah ina jin tausayin ki har raina, shi yasa na shigo da ke wannan harka. Ya faɗa yana tallabo kaina. Haka dai na shanye duk da bauri da ɗacinsa. Sannan na kwanta bisa ƙirjin Salisu. Ya hau shaƙina yana lasar lips. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi Sheikh Sabir. Ba ƙaramin gudunmawa kake ba mu addinin Musulunci ba. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ya albarkace ka da iyali na gari. Dan ma ka ƙi karɓar tayin da na yi maka ne. Cewar wani babban mutum fuskarsa ɗauke da murmushi. Murmushi Sheikh Sabir wanda ya bayyanar da beauty point ɗinsa. Sannan ya miƙa ma mutumin hannu suka yi musabaha. Bayan kuma nan manyan mutane wanda a haife ma sun haife su suka dinga musabaha da shi suna godiya da ilimin da suke ɗauka a wajensa. Da sauri wani matashin saurayi wanda bai kai Sheikh Sabir ɗin ba ya ƙaraso yana ƙoƙarin karɓar littattafansa. Cikin azama Sabir ya maida littattafan baya, sannan ya ƙyalƙyale da siririyar dariya wadda ta bayyana fararen haƙoransa. Duk da cikin duhu suke, haske bai wadata sosai ba. Sheikh, me yasa a kullum na so karɓar kayanka kake hanawa?
Nake kyautata zaton ɗalibin iliminsa ne. Murmushi Sabir ya yi sannan ya dafa kafaɗarsa kawai suka ci gaba da tafiya. Zuwa can ya ce, "Haris, dalilin da ya sa bani so ka dinga karɓar takarduna shine bani son wani ɗigo na girman kai ya shige ni alhalin ni ɗin ba kowa ba ne." Girgiza kai Haris ɗin ya yi sannan ya ce, "Wallahi a duniya na jima ban ga wanda yake ɗan gata, mai arziki, mai kyau, mai cikakken ilimin boko tare da na addini kamar ka ba. Shi yasa nake matuƙar mamaki idan kana furta kai ba kowa ba ne." Murmushi Sabir ɗin ya yi sannan ya ce, "Haris, a koda yaushe ina so ka dinga ɗauka kai ba kowa ba ne face bawan Allah wanda ya azurta da ni'imomi, kuma a koyaushe zai iya jarabtar ka da rashin su. Ba dan baya son ka ba, sai dan ya jarabci imaninka," ya faɗa. "Ina matuƙar godiya tare da jin daɗin zama da kai. Allah ya taimake ka ya ƙara maka ilimi mai amfani." Haris ya faɗa yana ɗan murmushi ƙasa-ƙasa. Murmushi Sabir ya ƙara yi sannan ya ce, "Yau kuma wani aiken aka yi maka?" Cikin muryarsa mai cike da nutsuwa. Murmushi Haris ya yi tare da ɗan sosa ƙeyarsa. Sannan ya miƙo masa takardu birjik kusan guda 10. Karɓa Sabir ya yi sannan ya zuba su a aljihunsa. Sallama suka yi da Haris yayin da na ga ya tunkari wani gida. Hasbunallah na furta ganin mansion ɗin da ya tunkara. Cikin nutsuwa ya ƙarasa cikin falo, bakinsa ɗauke da sallama. Zaune ya tadda mahaifiyarsa da ƙanwarsa suna kallon Zee World. Ƙarasawa ya yi gaban mahaifiyarsa ya tsuguna tare da faɗin, "Mami, barka da dare, fatan duk gidan lafiya suke?" Ya tambaya kansa a ƙasa. Cikin faɗaɗa fara'arta ta amsa, "Duk lafiya muke Sabir, an dawo kenan. Ga abincinka can kan dining, Allah ya yi albarka." Murmushi ya yi sannan ya amsa da amin, na gode, yana miƙewa. "Ya barka da dare," kyakkyawar ƙanwarsa ta faɗa, idanuwanta masu kyau kamar nasa a kansa. Murmushi ɗin na wanda ke bayyana tsananin kyawunsa da haƙurinsa ya sakar mata tare da cewa, "Abrar, kin dai yi tilawa kafin ki yi kallon nan ko?" "Wallahi na yi yaya, har izu 3 ma. Kuma ka tambayi mama," ta faɗa tana pouting cute lips ɗinta. Murmushi ya ƙara yi sannan ya ce, "Allah ya ƙara basira, ki shirya bani haddar hadisi guda 20 na ƙarshen Umda," ya faɗa yana ɗaukar warmer ɗin da ke kan dining ya fice. Cikin sauri ta biyo bayansa tana ɗan buga ƙafanta. "Yaya, don Allah ka bani mana, ai yau na ji maganan kowa Allah." Ta ƙarashe kamar za ta yi kuka. Hannu ya saka a aljihu ya ɗauko mata gaba ɗayan takardun da aka basa ya miƙa mata sannan ya wucewarsa part ɗinsa, ita kuma ta koma ciki. "Shekwai, don Allah me yasa kake haka ne? Wallahi yarinyar nan kullum cikin kuka take saboda soyayyarka. Gaskiya ka daina azabtar da 'yar mutane haka." Cewar wani mai ɗan kama da shi, sai dai wannan fari ne tas saɓanin Sheikh da yake baƙi. Murmushi yayi sannan ya ce, "Muwaffas, don Allah ka rabu da ni da batun yaran nan. Insha Allah ka kusa ganin matata ba da jimawa ba." Ya faɗa yana ajiye warmer ɗin. Zan so na ga matar wannan cousin ɗin nawa da ya rejecting 100 saboda ita." Ya ƙarashe yana murmushi. Tsaye na gansa gaban madubi yana taje gashinsa da yayi sak na Larabawa sai sheƙi yake. Fuskarsa ɗauke take da manyan fararen dara-daran idanu wanda suka ƙayatu da zara-zaran lashes. Hancinsa dogo ne mai kyawun gaske, sai madaidaitan leɓɓansa. Kalarsa black ce amma mai masifar kyau, sai glowing take abinsa. Sajensa ya kwanta luf, haka zalika yana da dimples wanda ba sai ya yi magana ba ma kana ganinsa. Ni kam na gaji da bayanin yashi, kawai dai he's black hot handsome guy. Bayan ya daɗe da nafilfilinsa sannan ya karanta littattafansa. Sa'ilin nan ya kwanta bayan ya lamushe abincinsa a hankali suna ɗan hira da Muwaffas da ke gadonsa nesa kaɗan da nasa. "Abrar, maza ki ci gaba da wannan dariyar cikinki ya miki ciwo," cewar Mami da ke kallon Al Jazeera yanzu kuma. "Wallahi Mami dole na sha dariya, kin ga yadda ake zubo min kalaman soyayya. Allah sarki yaya, wallahi yayi missing da baya karantawa," ta faɗa tana ƙara kwashewa da dariya. "'Yar tsana, ki tashi mu tafi mana," cewar Salisu yana tapping ɗinta. Make hannunsa da na yi sannan na ce a shagwaɓe, "Ni Allah barni, bacci nake ji, ba inda zani." Na ƙarashe ina juya masa baya. Bayan ya fita ne na zaro card ɗin da wannan Alhaji ya bani na maka masa kira. "Hello, wace ke magana?" Ku ji min wai wace har ya san mace ce, na faɗa a raina. "Wadda ka bawa numban ka a Sahad Store ne," na faɗa. Kashe wayar na jin bai gano ni ba. Sai bayan kwana 2 na sake kiran Deputy Governor wanda ya bani number sa a store.
Tare da ƙatuwar wayar nan mai Apple a baya. Murmushi na saki, jin ya gano ni ba tare da na ƙara masa dogon bayani ba. Ya kike? Ai tun jiya na yi ta jiran kiran ki amma shiru. Murmushi na saki don na san a raina yanda na ga yana wani rawar jiki, gashi ya dage sai na basa namba ta. Wallahi kin shiga raina sosai, amma sai nake ganin kin yi yarinya, ya faɗa. Lallai ya mugun raina min hankali, ashe kallon ƙaramar yarinya yake min. Ko da yake ai yarinyar ce kuma ba mai tsufa ba. Tare ya ɗan yi alamar yana saurare na. Murmushi na sake yi irin na 'yan duniya mai ɗan sauti wanda na koya a wajen mama, sannan na ce, kowa ya raina mai labari, in ka ga mai gudu shi ne. Na faɗa kaina tsaye. Dariya ya sheƙe da ita wadda ta tabbatar min shi ɗin ma cikakken ɗan bariki ne. Sannan ya ce, ban cika harka da ƙananan yara ba, amma ke kin shiga raina. Ki ƙirga kanki a matsayin mai dace. Ki same ni a guest house ɗina da ke Zoo Road. Wannan magana tasa ta sosa min rai, don haka na zage don in nuna masa ni ɗin cikakkiya ce. Tom, ni da na yi gado ma ba karambani ba. Na ce, da nonon wuri da na ɗari duk farinsu ɗaya ne, haka nan ya kamata ka gane ba kyau ba ake biɗa ga ɗakin gona, shi dai ya yi maganin ruwa. Ni ɗin babba ce kuma bana harka da ƙanana. Zan turo maka lambar banki na, ka turo rabin kuɗin. Bayan komai ya wakana, ka cike sauran. Na ba sa amsa tare da ƙarin bayani da tabbas da alama na kankaro wa kaina aji. ‘Yar dariya ya yi sannan ya ce, ba baki kuɗi ba, ita karuwa bata da alƙawari ne. Murmushi na saki sannan na ce, in har ta ni ne, kar ka ji ko ɗar, domin ban kasance ƙaramar mutum ba, wanda a iya hasashe na da sani na shi kaɗai ke karya alƙawari. Na faɗa ina juya idanuna yanda mama ke yi. Tabbas kin ci ni wasan, nawa ne farashin ki? Na tambaya. Murmushi na yi wanda ya bayyana da kyawawan dimples ɗina sannan na ce, nawa farashin mai tsada ne, ₦1 miliyan ne kacal awa 3. In ka ƙarasa sai ka biya 1,500,000. Sannan bana maimaici, gashi zaƙi gare ni, sai ka dage ka ɓarje kuɗin ka, ina jiran rabin miliyan. Na kashe wayar. Wallahi ni kaina na burge kaina, amma zuciyata bata ma yadda zai turo ɗin ba. Don haka na tashi na nufi toilet ɗin don watsa ruwa. Zuwa yamma na fita neman saurayi, tunda yanda Salisu ya sanar da ni baƙon munafiki ba na mutum ɗaya ba ne. Gashi kan idona yake gwangwajewarsa da sauran 'yan mata, don haka ban ga ta zama ba. Ina fitowa daga wanka na hau shafa mayuka da turaruka masu ƙamshin gaske. Bayan na gama ne na janyo wayata da niyyar yin game ɗin da na fi kwana 3 ina gwada ana min game over. Saƙo na gani da sunan bankin da Salisu muka je ya buɗe account. Ai kuwa alert ne na 500,000, sai kuma adireshin sa, don haka na ƙara shafe kowane lungu da saƙo na jikina da turare. Sannan na ɗauki kofin da Salisu ya kawo min da rana na sha. Salisu mutumin kirki, baya gajiya da tsuma ni abinsa. Napep na tsaida na yi masa kwatancen gidan, ai kuwa babu ɓata lokaci muka cilla. Sosai gidan yayi kyau irin. Ina sauka mai gadi ya min iso har cikin falo. Zaune na tadda sa da wani gajeren wando. Cikin nan nasa him, duk da gayu da kuɗi sun ratsa sa, shi dai bai da wani kyau, kuma ba mummuna ba ne ba. Maraba da manyan mata, ya faɗa yana ƙare min kallo tun daga sama har ƙasa. Hakan ya sa na ƙara juya masa don ya gani da kyau. Duk da dai ba wasu kaya gare ni ba, amma dai aje da ni. Cikin kwarkwasa da juya mazaunai yadda na ga mama na yi da kuma yadda na koya a zamani na ƙarasa wajensa. Ɗan far na yi masa da idanu sannan na ce, manyan ƙasa, kuna shan hutunku, kun bar mu da wahala. Cikin dai kissa nake wannan zance. Murmushi ya yi wanda ya bayyanar da fararen haƙoransa sannan ya ce, ku ne ai da ƙasar. Hmm, kawai na ce, sannan na ƙara yi masa fari. Da wanka za mu fara ko kuma mu wuce gado? Na tambaya. Wallahi sosai na ƙirji na ke bugun lugude saboda tuno wahalar da na sha a wajen Salisu. Murmushi ya yi sannan ya ce, mu dai fara wankan. Miƙewa na yayi, ni kuma na bi sa a baya. Bayan mun isa na hau zara kayan jikina ɗaya bayan ɗaya yayin da sai faman ajiyar zuciya da lasar leɓe gogon yake. Tun a wanka ya ishe ni da abubuwansa wanda ni ma na dage na dinga maida masa martani. Bayan mun fito zubewa muka yi a kan gado. Daga nan kiɗa ya canza. Wai da gaske kike yi yanzu ba za ki ƙara zuwa ba? Ya tambaya. Murmushi na yi sannan na ce, ni giwa ce, idan na yi gaba bana waige, sannan bana maimaici, mutum ɗaya ke da wannan damar. Zan baki miliyan 5 in kika dawo.
Ya faɗa yana ƙara shafa ni. Taɓa baki na yi sannan na ce, ka gaza gane kan zaren, ba wai kuɗin kawai ke gabana ba, a'a, ni ɗin ce bana maimaici, idan na wuce na wuce. Ki zauna to a wajena, zan kula da duk wani lamuranki, sannan zan wadata ki da duk wani jin daɗin rayuwa. Murmushi na mai cike da rainin hankali sannan na ce, zama waje uku kaɗai ke zan iya a rayuwata: zama makaranta, zama mahauta, zama fada. Zama makaranta ko ba a yi karatu ba aka yi maganar addini kaji. Zama mahauta in aka yi fiɗa ko fince ka yi. A fada kuwa za ka ƙarar da maganar tsofaffi don nan ne matattarar magana. Wannan ina faɗa maka a da ne zan iya, amma a yanzu kuwa na yi nisa, bana jin kira. Ka turo min cikona. Sosai na ga rashin jin daɗi a fuskarsa, amma ya zai yi? Ni nawa tsarin ya sha bamban da nasu, dan in har na hauka na sauka ban ƙara hawa. Haka ya cika min kuɗina sai da na ga alert sannan na miƙe. Cikin sauri ya riƙe hannuna, wani mugun kallo na bisa da shi da hannun nasa sannan na ce, ka ci babbar sa'a, a gidanka nake, da sai na sharara maka mari. Na faɗan maka ka mori kuɗinka, don in awoyinka sun ƙare ko farce na baka sake taɓawa. Nawa ba irin nasu ba ne. Na faɗa ina ɗaukar jakata, har na kai bakin ƙofa na dawo. Wayar hannuna wadda ya bani haɗe da complimentary card ɗinsa duk na ajiye masa, har da kuwa SIM ɗin da ke kai. Na yi ficewata. Zuciyata ta farin ciki na tari napep. Bayan na yi waya da mama da ƙaramar wayar Salisu da na karɓa daren jiya ta kwatanta min gidan Mulka. Na biya na siya akwati a sto, sannan na ce ma mai napep da yayi fushi wai na daɗe a sto ya wuce da ni gidan Mulka. Tun a zaure nake jiyo muryoyinsu suna shewa da Mulka. Ban yi wata sallama ba dan ban saba ba. A tsaye na gaida su, sannan na samu waje na zauna. Mama, yaushe ne bikin naki? Na tambaye ta. Sati mai zuwa ne, washe garin da na tare ke sai ki dawo. Yauwa, Alhaji ya bani miliyan 1 na baki, amma na cinye, in kun haɗu ki masa godiya. Ta faɗa tana miƙo min alala mai zafi. Ban yi mamaki ba, amsa alalar na yi, na fara ci kuma sosai ta yi daɗi, har na fara mamakin mama da min kyauta. Duk rowar ta tunowa da na yi ta kusa zama Hajiya ne ya sanya na daina mamaki, amma tabbas na ji wani abu game da Alhajinta, don yanda na gani yana da tarin kuɗi. Hannu Mulka da ke ta wani min fari da murmushi ta miƙo za ta taɓa ni, cikin sauri na yi baya. Dariya mama ta sheƙe da ita tana faɗin, ƙawar banza, ga ki da uwa kina son ƴa. Mulka ma dariya ta yi sannan ta ce, kin san an ce a so uwa a so ɗa, don kowa na da nasa ranar. Ta kaɗa idanu. Shirme suka dinga yi akan dai maɗigo, ni ko ina jin su babu wadda na tanka ma, har na gama shirin kayana tsaf cikin akwati. Sabir, kai malami ne mai tarin sani, ya kamata a ce ka tsaida hankalinka ka yi aure. Iyayen yara ka sani da dama masu tarbiyya, nutsuwa da hankali sun kawo maka tayin yaransu. Dan Allah ka fiddo mata. Cewar kyakkyawan mutumin, idanunsa a ƙasa yake har mahaifinsa ya idar da zancensa. To, insha Allah Abba zan yi, a ƙara haƙuri. Kansa sunkuye, murmushi mahaifinsa yana mai ƙara godewa Allah da ya azurta shi da ɗa kamar Sabir. Sannan ya ce, ba komai Sabir, ina nusar da kai aure shine cikar kamalarka. Mahaifin ya faɗa. Na gode Abba, Allah Ubangiji ya ƙara girma da arziki, ya faɗa yana miƙewa. Yaya, tun ɗazu nake jiran ka baka dawo ba, ta faɗa tana pouting mouth ɗinta. To, shagwaɓatu, ai ga ni na shigo, faɗan meye matsalar ki? Ya faɗa yana mai tsugunawa gaida mahaifiyarsa da ke kallon sa cike da sha'awa. Yaya, dama Amira ce ta zo tana kuka, wai tana kiran ka baka ɗauka, ta faɗa ita ma kamar za ta yi kuka. Murmushi ya yi sannan ya ce a zuciyarsa, amma aure zan yi, zan aure 'yan ficikan ƙawayenki ne? Salisu ne ya ce, yarki na da ganin Alhaji wuya ta ƙare, cewar Salisu da nake kwance kan cinyarsa yana shafa gashin kaina. Dariya na sheƙe da ita, sannan na maimaita sunan Alhaji wuya ta ƙare. Na ƙara sakin dariya. ‘Yar tsana, ki fa daina masa dariya, don wallahi rumbun kuɗi ke gare sa, ya faɗa yana shi ma tasa dariyar. Ka ce yau karena ya kama zomo, kuɗi za mu ci. Murmushi ya yi ya fara shafa boobs ɗina, wanda ina da tabbacin duk ya fi ƙaunarsa a jikina. Ke dai bari ‘yar tsana, ki yanda kike so, don appointment ɗin naki da yawa, kuma kin san ke ɗin babbar haja ta ce sosai manya. Ya ƙarashe yana shinshinar wuyana. Ɗan ture sa na yi, sannan na zame jikina ina ƙoƙarin tashi ya janyo ni. Haba ‘yar tsana, abun majinyaci ai na mai jinya ne. Murmushi na sakar masa sannan na ce, a ci yau a ci gobe gundura gare sa, kaga yanzu yamma ta yi, bari na shirya. Na faɗa ina zare jikina. Ga lambar sa, sai ki kira sa, ni zan fita chilling, ina da haɗuwa da wata babe, ya faɗa. Taɓa baki na yi, na amsa wayar da ya saka lambar.
Bayan na fito daga wanka ne na doka ma Alhaji wuya ta ƙare kira, har ta katse bai ɗauka ba. Kira na kuma yi a karo na biyu, ta kusan yankewa sannan ya cira. Hello, kawai ya faɗa, ya yi shiru. Ramman yaya daɗi, kana magana da 'yar tsaya, wanda na tabbata yanzu kana jiran kirana ne. Na faɗa, kaina tsaye, don ni sam na yarda duk wani tsoro. Dariya ya fashe da ita sannan ya ce, bari na turo miki address ɗin yanzu. Cikin sauri na ce masa, ban faɗa maka dokokina ba tukunna. Shiru ya yi sannan ya ce, ina jinki. Za ka turo min miliyan 3 yanzu. Bayan komai ya kammala, za ka cika min sauran miliyan 2. Wannan shine farashina. Sannan ka yi ƙoƙari ka kammala komai cikin awa 3 domin tana gotawa ko yatsana ba ka sake taɓawa. Na gaba shine bana maimaici, duk da zan bar maka ƙishirwata kuwa, amma ko biliyan gare ka na hauka na sauka na gama da kai. Na faɗa ina tana cingam ɗin da na jefa bakina. Dariya ya sheƙe da ita, wanda na tabbata har sai da ya kifa ƙasa, sannan ya ɗan tsagaita ya ce, Salisu ya ce min ƙarama ce ke, sam baki wuce shekara 20 ba, sannan kike tunanin zan baki wannan kuɗin haka gashi ke kaɗai ma, wa ma ya sani ko ba zaƙi gare ki ba. Maganarsa ta yi min ɗaci, amma babu yanda zan yi ne. Don haka na ce masa, bariki ba ruwanta da shekaru, ko jariri ya shiga cikinta tana maraba da shi. Haka zalika naman da ke da mai in an kai shi kusa da wuta a sani. Maganar niɗa kuma, ina takaicin rashin sanin da kai na doki ya fi gudu shi ɗaya a fege. Idan kuɗi sun maka tsauri da yawa ka nemi ƙanana. Na kashe wayata. Ƙara kira yayi na ƙi ɗauka, sai da ya kuma kira karo na biyu na ɗauka. Ke in dai maganar kuɗi ne baki da matsala, yanzu zan turo miki miliyan 3. Ki yi sauri ki zo, ya faɗa. Muna gama wayan alert ɗinsa ya shigo.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.